Samu akan kafirai da munafukai. To saboda haka da ya ji wannan, to sai tashi ya ƙara sallah cikin dare. Har Aisha nake cewa, na ba za ka zauna ka huta ba? An gafarta maka zunubanka, an ce za ba ka nasara, ina kai ina wahala kuma? Ya ce, Aisha, afala akuna abdan shakura? Ba son gode ma Allah ba kuma? Mu ne idan muka tashi cikin dare muna sallah, in aka mana ni'ima muka samu, Allah ya buɗa mana, sai me kuma? Sai sallah ta ƙaru? Me take yi? Raguwa take yi ko a wani ba? Sallallahu alaihi wasallam. To shi a gurinsa qiyamul layli wajibi ne. Manzo Allah sama ya kudaitar da qiyamul layli, ya ce alaikum bi qiyamul layli, ku dinga yin qiyamul layli, fa innahu da'abu salihin. Yace daraja ce a wurin mutanen kirki. Ana so ka dinga yin sallar dare. Dan uwa masu girma, sallar dare an fi son a daɗe ana tsayuwa. Nafilar dare ta bambanta da ta rana. In za ka yi nafila da dare, ana son ka daɗe a tsaye kana karatu, ba kamar nafilar rana ba. Kun ga da rana yakan ake karantawa wani huwa Allahu, falaki, nasi, amma inda da dare ne to ana son ka daɗe kana karatu, ka daɗe kana karatu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan za ku sallar dare, idan kai kaɗai ne, ka daɗe kana yi, ka daɗe a tsaye. Amma idan akwai wasu za su bi ka, to ka taƙaita, don akwai mai rauni, akwai mai rashin lafiya, akwai dattijo, akwai mai uzuri. Ba daidai ba ne sallar dare a kafa dogon sura. Amma idan kai ne za ka yi wa kanka kai kadai, to ka ɗauko karatu. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa iya bin sa sallar dare ai, sai dai ya yi nasa su yi nasu, su ma suna yi ayi, amma ba sa iya bin sa. Ai kuna labarin Abdullahi bin Abbas ko? Wata yanzu gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ji manzo Allah yana fila dare, in ce a bari zan zauna, bari zan zauna ni ma in bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah dan matashi ya je zauna da sallar manzon Allah sallama, aka ɗauko ne Bakara aka kai, aka ɗauko Suratul Nisa'i aka kai, aka ɗauko Ali Imran aka kai. Dan matashi ce kai, ya ce a zuciyarsa ta fara masa da na sani, da na sani, a shi wannan sallah ta fi ƙarfi na. To haka ake yi. Idan kai za ka yi nafila kai kaɗai, to ka karanto abin da za ka karanto. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daɗewa a ruku'u in ya daɗe a tsaye. Kun san shi sallar shi kusan daidai wa daidai yake yi, ba irin da muke sallah yau ba. Yanda ya daɗe a ruku'u, in ya taso haka yake daɗewa, a sujada haka yake daɗewa, tsakanin sujada da sujada haka yake daɗewa, sujada ta biyu haka yake daɗewa, tahiyya haka yake daɗewa ko fiye da haka. A guri biyu ne yafi tsayi, sanda yake karatu da sanda yake tahiyya. Amma mu za a yi sallah sai galibi karatun ko ake shi ake daɗewa. To wannan ba daidai ba ne. Ɗan uwa masu girma, sallar dare ana yin taraka a biyu, ana iya yin taraka a hurhudu. Sai da Aisha radiyallahu anha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai sallar dare raka'a 11 yake yi, ko a Ramadana Ko a wajen Ramadana shi haka yake yi, raka'a 11. Wani lokacin yakan yi raka'a 13. Raka'a 13, idan ya sallar isha'i, wani lokacin sai ya raka'a biyu sai ya kwanta ya bacci. To ya tashi kuma sai ya 11. To shi nan hada da wannan guda biyu ya zama nawa? Ya zama 13. Wani lokacin ya tashi sai raka'a huɗu a haɗe, sannan ya zauna ya yi tahiya ya sallama. Wani lokacin zai yi raka'a biyar, a raka'a tara, raka'a tara a haɗe, tahiya ɗaya, sallama ɗaya. Raka'a tara, in ya takwas ya zauna, ya tashi ya kawo ɗaya, ya zauna, ya tahiya ya sallama. Wani lokacin zai raka'a bakwai, sai ya kawo su bakwan gaba ɗaya, sannan ya zama ɗaya, ya yi tahiya ya sallama. Wani lokacin zai raka'a biyar, biyar ɗin gaba ɗaya a haɗe, sai ya gama su ya zauna ya tahiya ya sallama. Wani lokacin zai raka'a uku a haɗe, sai ya gama su ya tahiya ya sallama. Dukkan su waɗannan, da raka'a taran, da raka'a bakwai ɗin, da raka'a biyar ɗin, da raka'a uku, duk ɗaya ɗaya ta ƙarshen nan ita ce wuturi, ita ce wuturi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake. Saboda haka magabata sun tafi akan abu guda biyu. Waɗansu sun tafi akan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗansu kuma sun tafi akan abin da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne ba aiki da shi, abin da ya yi ko abin da ya faɗa? Eh, dole aiki da shi. Abin da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam raka'a 11 shi ya yi, amma ya ce kana iya biyu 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 biyu, ya ƙayyade ba ƙayyade ba. To ashe idan ka ƙara ka yi laifi? Eh, ba kai laifi ba, ba kai laifi ba. Duk yadda mutum ya yi, ya yi daidai. Ko raka 11 ya yi daidai, ko raka biyu biyu yana sallama ya yi daidai. Saboda haka yawa wannan yin ce abu ta biyu, abu na biyu, wato ma na sallar tahajjud. Sallah na uku shine sallar shafa'i da wuturi. Shafa'i da wuturi, shi shafa'i da wuturi kusan nafila ce wanda kusan kowane musulmi na yi. Mun ji cewa sallar dare da ƙiyamun laili da tahajjud ba kowa yake yi ba, wasu suna yi, wasu ba sa yi. Amma shafa'i da wuturi to kusan kowane musulmi yana yi. Shafa'i da wuturi ana yin ta bayan sallar isha'i. Da zarar mutum ya gama sallar isha'i, yana iya tashi da ya shafa'i ya yi wuturi. Yana iya tashi cikin dare ya yi, yana iya barin ƙarshen dare ya yi. Duk yadda mutum ya yi, ya yi daidai. Mafi aƙallan wuturi shi ne raka ɗaya. Raka ɗaya shi ne wuturin. A shaf'i shi ne raka biyu, alwuturi raka ɗaya, wa shaf'i wal wutr. Saboda haka wa shaf'i raka biyu. Idan mutum ya tashi a cikin dare, ya tashi ya sallah raka ɗaya kawai daga isha'i, bai wata sallah ba sai raka ɗaya a cikin daren nan, sunanta ne wuturi. Daga nan sai rakatar fajiri, bai sake wata sallah ba, bai laifi ba. Imam Malik yake cewa abin da ya fi dacewa mutum ya dinka yin shafa'i, ya dinka yin wuturi. Kar ka dinka yin wuturi kawai, ka dinga haɗawa da shafa'i da wuturi. Hadisi ya gabata na Annabi sallallahu alaihi wasallam Cewa manzala suna yin shafa'i, yana yin wuturi. Ya tashi yin shafa'i yana karanta sabbis rabbikal ala da qul ya ayyuhal kafirun a raka'a biyu na shafa'i. Ya tashi yin wuturi yana karanta qul huwallahu ahad a raka'a ta wuturi. A wata riwaya kuma yana karanta qul huwallahu da falaki da nas. To saboda haka Imam Malik ke cewa abin da yafi dacewa ka yi raka'a uku ɗin, kar ka tsaya akan raka'a ɗaya, ka dinga yin shafa'i raka'a biyu, sannan ka zo ka yi wuturi raka'a ɗaya. Idan ba ka tsammanin za ka tashi a cikin dare, bayan yi sallar isha'i sai ka yi, ko daga masallaci ma sai ka yi ko, amma ina ka fi so a yi? A gida. Amma idan mutum yana gaggawa sai ne sai a masallaci. A akwai masu yi a masallaci ko? Shi ya rufe gidan gaba ɗaya tun nan ba zai sake yin komai ba kenan sai asuba. To ba laifi ba ne idan mutum ya je gida gama harkokinsa, kafin ya kwanta bacci ya yi ta yi. Idan mutum ya tashi da bacci a lokacin tahajjud ya yi shafi da wuturi, ta yi. Saboda haka sallah ce mai ɗumbin lada. Wani bawan Allah ya tambayi Aliyu dan Abi Talib, wani rago, ce wai dan Allah shafi da wuturin nan dole ne? Sai ce a'a, ba dole ba ne, amma mutanen kirki ba su taɓa barinta ba. Ya ba shi amsa ko ya ba shi ba? Ka ji rago, wai shi bai da tunin dole ne? Sai a ba dole ba ne, amma da mutanen kirki ba sa barinta. Yana ya kamata ya zama ba cikin mutanen kirki ba, shi ma sai kama. Allah samu dace. Ɗan wa masu girma, sallah ta biyar ita ce wato sallar tarawihi. Mun ji magana qiyamul laili da tahajjud da shafa'i da wuturi, yanzu kuma sai magana tarawih. Sallar tarawihi, wannan sallar da ake a gidaje da daddare, ko wannan yayi wani bai yi ba, to shi ne ake so a zaburar da mutane saboda albarka na watan Ramadana, kowa ya zo ya samu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadithin Bukhari da Muslim yana cewa man sama Ramadana.